A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Komi za kai ya kamata ka fara da sunan Allah, duk da yake mu gado mun kai akan wannan mu je zaɓe. Saboda hakan ga ta'aliki na na baya, na sha magana wanda nace ya kamata a tsaya a bi ƙa'ida kuma a yi mana adalci bisa kan adalci da Allah ya ce a adalci. To ina ganin adalcin nan kuma idan an dubi 1999 da tsohon gwamnan jihar Sokoto ya riƙa, sannan kuma ya ƙare a matsayi na ɗan gabaci, sannan sai ya ba kuma wa Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko a matsayi na Central. Shi kuma Wamakko da ya ƙare sai ya ba Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal. Yanzu ga bisa tsarin kundi ko kuma bisa ga yarjejeniya da dai aka tafiya kuma yadda aka abin ganga, kamata ta yi a ce mulkin nan namu ne. To amma duk da haka nan ya kamata mai girma gwamna, na daɗe da faɗin cewa a yi mana adalci a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP. Sannan kuma bayan a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP cikakke nake, sannan kuma ba wai wargi ba, da membership card ɗita da komi da abun gangana da kuma muhimmanci na da kuma mazaɓata a matsayina na ƙwararre kuma ɗan siyasa da ɗan ɗan siyasa. To saboda hakan ga ban ga dalilin da zai sa ba. Ana son ba wai abun ganga ba, ana son a yi ɗan takara wanda jama'a ka so, ba wai wanda to inda na ji an ce babu a primaries, to na san akwai cin amana. To saboda duk inda an kai primaries dole a bi cancantattu. To kaga ya reconciliation an yadda ko ga addini akwai shi, amma kuma ya kamata a yi shi akan ka'ida ko kuma a yi shi a addinance. Yanzu kaga gabas muddin mu kam ba a ba Honorable Sagir Attahiru Bafarawa ba, billahi lazi la ilaha illa huwa an ci amanar gabas, number one kenan. Sannan kuma ko deputy an ka bayar a gabas, ban ɓoye maka an ci amana. Ma'ana misali, saboda bisa ga tsari. Amma kuma ita rayuwa ta duniya, mutum in ɗan halal ne ya sani, in ba ɗan halal ba ne kuma ya sani. Mu dai mun san jagoran mu jigo uban ta Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa mutum ne wanda bai saba alƙawari. Mutum ne idan ya yi shi sai dai ka ci amana kai, sannan kuma idan ka ci amana ta Allah zai ci amanar ka. Yau idan ka dibi duk jihar Sokoto, 99% ko kuma in ce na 80% gaba ɗaya duk ɗaliban tsohon gwamnan jihar Sokoto ne Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa. Akwai yau a faɗa min duk wanda ya ci amana ta akwai inda ya kai, akwai abin da Garko ya rasa, akwai abin da bai yi ba, akwai abin da kuma bai iya yi. Eh, to saboda hakan ga akwai wasu abubuwa idan an yi alkawari, alkawalin nan a yi shi. Duk kaga abin da mutane ne ba su fahimta ba, duk kaga abin da Garko ya magana a kai ne, to abun nan ba a san yadda an kai shi ba, kuɗi ne an bayi ko ba dole ba ne ya faɗi, saboda mi shi ya san abin da a tsakani ne da kai. Don komi sirri Allah shi ya ce a yi sirri. To saboda hakan ga mu dai idan ba a ba mu ba, duk an ka tsayar mana da wasu waɗanda ba su dace ba, ba su tallatuwa ko ba mu san da za a tallata su ba. Sannan kuma dole ne baƙin ciki da wani abu mu dai zai ci jam'iyyar nan wanda duk ya tsaye da shi ya ko ba gaskiya ba. A taƙaice ni ina mai tabbatar da cewa, ina tabbatar da cewa wallahi tallahi billahi lazi summa tallahi wallahi muddin yanzu a faɗa mana gabas ba mu da wani mukamai waɗanda aka cewa a taho a gani. Sannan kuma gabas inda an ba da gwamna wannan, ko da an hana mana wasu mukamai, ai za mu yi hankuri. To ba a ba mu ba. Sannan kuma Sagir ɗin ga Sagir kuma he deserve to be. Sagir ba jahili ba ne, Sagir ba ɗan iska ba ne, Sagir ba ɗan daba ba ne, ko ba ɗan caca ba ne, ko ba mai ɗan mata ba ne. Sagir mutum ne, he is very educated, well educated, kuma he deserve to be in whichever angle. Don saboda mutane suna dibin cewa to Sagir is entitled to be a, idan ka tsaya a baya, ai shi gwamnan irin rawar ganin da Sagir ya taka, saboda he is the Maradona kuma he is the game changer. Nan ne ni na sani, al'umma sun sani, kwanan mu kaɗai kwana kusan 3 ni kan karan kaina ne saboda rashin ruwa, har ruwan lagireto na sha. Ruwan lagireto ga su nan saboda babu ruwa, saboda ƙisar da naka ji. Eh, sannan kuma mun ka taho babu abinci, babu komi. Eh, bawan Allah ga ya sadaukar da rayuwa ta. To mun taho kuma da an ka taho an ka ba mu kuma ministry, kuma ministry ɗin ga da an ka ba mu, ministry ce wadda adda ƙalubale kuma wadda ya tsinta cikin ƙalubale ɗin ga.
Kuma ya taka rawar gani. Bayan haka nan kuma sai yanzu kuma Allah ya kawo famsa ɗin da a cikinta. Shi ma mutum ne wanda mutum ne haziki, wanda ba wargi ya kai ba, inda Sagir ɗin ya tsaya kuma nan ne ya tsayawa yana tashi domin ya inganta da waɗannan ayyuka don ci gaban jihar Sokoto. To saboda hakan ga Sagir kowa ya sani, Sagir na Sokotawa ne, Allah ya sani, sannan kuma mutane sun sani, kuma soyayya tana gare mu. In mutum ya kai Abdul Sitir ya ce wa in mutum layin aka buga mai musan ya iya a taho in firamare ɗin ne a to buga firamare ɗin, ba tsoro muka yi ba in gaskiya ne. Eh, me yasa ita jam'iyya ta ƙasa ta tabbatar da cewa akwai primaries, sannan kuma akwai reconciliation? To ko ga addini akwai reconciliation, to primary kuma namu ne irin na Yahudawa. Eh, to sai a bari idan mutum bai yadda ba sai a yi primary ne. Ba tsoro muka yi ba, kuma ba wai komai muka abin gaba. Idan muka kada mun san Allah ne, Ubangiji ne. To bayan kuma haka nan yanzu babu wani sassauci, doka ce ta ƙasa wadda ta ba da dama a constitution na Najeriya, kuma under fundamental human rights a kan sashe na 42 zuwa 43 wanda ya ba da dama in waɗi. I have freedom to vote and to be voted, I have freedom to expression, I have freedom to talk, I have freedom to say any what I want to say. Saboda hakan ga Sagir, he deserve to be in whichever angle. Don ban ga dalilin da za a tahowa ba a aza mana wasu 'yan takara, duk da yake ba mu sani ba can shi in ya aza abu ne ita ya can ya yi talla abu ne. Sannan kuma billahi la ilaha illa ko ina bai zuwa, ko ina ba a zuwa. Sannan kuma kwaɗai fa gare shi, kwaɗai gare yana da taƙizo, shi yana da tashi kwaɗai, kowa na da nashi kwaɗai. Ni ma na da kare kaina ina da nau kwaɗai. To kwaɗai na ga ni ga ƙuduri na kwaɗai na. To abin da annan na daidai, billahi la ilaha illa huwa, an dai da an kai kyaɓe. To duk wanda an ka mun san mulki Allah shi ka ba da shi. To ko Najeriya, billahi la ilaha illa huwa, ba kowa kuma zai taho wa tsayawa nan da kai ne akan idan ba a yi adalci ba. Sannan kuma irin Attahiru Dalhatu Bafarawa ba irin mutum ba ne wanda aka wace da shi. Tun da aka kawo jam'iyyar PDP da constitution ɗinta da wasu ruwa da tsaki da komi da abin da duk an kai, duk cikin gida ne an kai su. Eh, duk cikin gida ne an kai su da wani mitin da komi da abin da an kai. In akwai wani abu na sisin kwabon gwamnati wanda ta taɓa bashi ko kuma wani abu, sai ta wata mana bayani. Mu ba wai tsoro muka yi ba, kuma ba wai tsoro muka duk abin da za a tsaya ba. Mu dai adalci muka so. Gwamna, muna buƙatar adalci. Gwamna, we need justice. Gwamna, ka san doka, ka san abin da an doka, kuma ka san alkawari, ka san in mutunci. To har bisa mutuncin nan shi muka buƙata kai mana mutunci. In ba a mana mutunci ba, to ai mu kuma talakawa ne, kuma ba wai cewa mun kai ba, mun sani gwamna Allah ɗaya shi shiga jiha ta. To kenan nuna mana ne za a yi ƙarhin mulkin na dan wato na cewa wato gwamna Allah shi ya yi shiga jiha ta ko. To in ya yi shiga jiha ta, ya yi shiga talakawa ne. Ba talaka yanzu nan ne ka diba idan ka tsaya tun daga local government ɗin gaba ɗaya guda takwas, ba mu da wasu manya-manyan makamai gaba ɗaya guda takwas: Sabon Birni, Isa, Illela, Gwadabawa, Gada, Raba, Illela, sannan Illela da Goronyo. Ka diba gani, babu irin kashe-kashen da ba a yi mana ba. Eh, sannan kuma babu irin ɗaukar rayuwar da ba a yi mana ba. Eh, to saboda haka ga irin waɗanga abubuwan mu muna da hauki shi. Billahi la ilaha illa huwa, a tsayin mana da gwamna gabas ɗin nan. Sannan ƙuri'un da mun ka bayar, wallahi tallahi, ko inda an ka zaɓe shi ko kuma haifar, wallahi babu wanda ya yi ƙuri'u Sabon Birni da Isa da sauransu. Sannan kuma ai an gani hands down, hands down, hands down. Eh, ka an kada APC ta ci Wurno. Eh, duk yanzu ne suka dawo. To kuma ana da yaƙinin cewa su koma. Eh, primary election ne an kai yanzu. To primary election ai ba is not a general election. General election an san abin da za a yi, dole ne wallahi wani abu kuɗi ka yi mutunci. Yanzu mutunci da kuɗi su kai ma'ana in ma wai mutum yana da gwamnati ko yana tunanin yana da gwamnati yana da kuɗi, to wallahi tallahi akwai inda kuɗi ba su aiki, kuma akwai inda mutum za mu ɗaga shi kuma ya san mutunci. Wallahi tallahi billahi azimu, Babba ku bashi rantsuwa. Na rantse da Allah, Kebbe bawan Allah na tsohon gwamnan jihar Sokoto, in ya yi kwana ko kuma shege yake, sannan kuma biye yake, saurare yake, tabbaye yake, har inda ya ji bawan Allah ga ya kai. Sannan kuma duk inda aka adalci mutum da ɗan APC da ɗan PDP, kowa ya sani, ban zo kai na ga magana ba, kowa ya san Attahiru ya adalci. Adalci da naka cewa ya yi, shin ya taɓa zuwa ya bi wata alfarma? Na ɗaya kenan. Na biyu, ya taɓa sa baki ne cikin harkar gwamnati? Na uku, shin kwamishina nawa ne? Idan ka tsaya ka dibi kwamishina environment Sagir is arewa, sannan kuma silva, eh, amma kuma duk waɗanda duk mace ta ministry ce. Eh, in ban da Allah ya sa Sagir haziki ne mai ƙwazo, da Allah da waɗannan abubuwan. Sannan kuma mu babu irin faces ɗin challenges ɗin da ba a yi ba, amma idan ya zo zai baka reference, sannan kuma ya tabbatar da abin ganga. Kuma yanzu ga yana aiki ana yi tsakani da Allah, saboda wanda a gurin popsa ɗin da a wurin, he deserve to be, he is a good leader. Sannan kuma kowane lokaci yana da quality na ya san aiki shi yasa. Sannan kuma ana nan ana aiki. Ko yanzu ka hita yau, in ka kai za ka ga ana aiki ba, ana sanitization, ana sauran mi. Yau ina dauɗa take, yau ina mai tuta, yau ina ne, ina ne, babu cikan na da ba a ta zubarwa ba. Nan ka ta ganin su leda, in ma kasuwa za ka tahiya da wata cuta. Yanzu duk annabi irin kwalara ɗin da ka ji da mai so da amai da sun ka ta towa daga da, duk yanzu ka ji su, saboda an yi aiki akan abin ga. To Sagiru mutum ne kuma mu in ba a jan ba a ba mu Sagiru ba a yi mana adalci ba, kuma ba a wa mai girman gwamnan jihar Sokoto ba, kuma jigo ubanta Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa. Kuma Ubangiji Allah garkuwa, idan ka cuce shi bai ciwa komi, Allah zai bai da haƙi ne. Ko da ma wasu maganganu mu muna jin su, sannan kuma ba mu gama ba. Wanga kashi na farko ne, akwai inda za mu kaiwa, inda za mu kaiwa idan ba a shirya ba, idan ba a shirya ba, akwai inda za mu kaiwa ta bakin wani gari da akwai wai hilin kaci waƙa, akwai inda za mu kaiwa. Kai mu ba mu tsoron komi, in ma firamare ne a hito a buga, a hito a buga, ba tsoro muka yi ba, a yi komi da komi. Sannan kuma waɗanda an ka tsaya a kwaɗa mana, shin waɗanga mutanen ga, shin halitta su an ka yi, haihuwar su an ka yi? Kowane ya bar dahin da a cikin zuciya ta yi. Yanzu ko kwamishina an kawo mutumina ne, last killer, last killer ne, last killer. A faɗa mun wanda mutum ya ci. Eh, yanzu especially nan ne. Eh, akwai jahilai da dama waɗanda a SA. Eh, yanzu ni iri na ma nan dago kwana na nawa Kebbe. Eh, babu zaɓe kwana na nawa Kebbe. Nan da bala'i ya kai bala'i, babu abin da abin ganga ba. Nan ne har cikin aina nake tsundum. Eh, ga ni da ni da shi ya mara dole ɗin shi honorable Sagir ɗin. Eh, saboda haka ga idan ana yi mana adalci, a yi mana adalci. Idan ba za a yi mana adalci ba, kuma Ubangiji Allah yana gani, kuma bai kwana biyu an gaje, kuma wallahi tallahi Allah sai ya gwadi. Sannan kuma shi garkuwa mutum ne wanda ba kowa yana shaidu ne ko gaban ɗakin Allah. In kuma mutum ya gardama a tashi a tafi gaban Allah, gaban ɗakin Allah, ka gane shi gaban sahu, kai kana da daraja kada komi kana baya. Sannan kuma mutum ne wanda babu inda za ka soka shi. In ka gane shi ya turjiya akan gaskiya ta ce, to kuma gaskiyar nan mun riƙe ta, kuma ba za mu ji tsoron ta ba. Babu wanda zai taho ya mana wani ƙazahi ya ce ga abu. Iyaka mutum wai ya taho ya ce mana wani abu, garkuwa akwai taurin kai. A'a, mutum ana son mutum da aƙida. Aƙidar nan kuma duk kaga abun da kaga mutum ya riƙe, wallahi gaskiya gare shi. Sannan kuma abun nan in ba a yi alƙawari a kai ne ba, ba za a yi ba. Eh, to idan mutum kuma idan jaki tsoho bai ji koyin hawan jaki ba, jaki kada shi zai. Kuma shirye muke da jakin nan ba ma mai tutsu, mai tutsu irin jakin nan wanda ba ya ji ba ya gani. Summun bukkumun fahum la yarji'un. Suwa saboda hakan ga babu abin da za ni cewa, ina kira ga mai girma gwamna. Ga mai girma gwamna, ni ba na kira ga wani ko kwamishina ko wani can wani abu can ko wani abu. A'a, direct ga mai girma gwamna, kai mana adalci. Kai mana adalci wallahi. Kai mana adalci. Kai mana adalci. Ka diba yau ko yau ko ga sarauta, ko ga sarauta idan an ka ce sarkin musulmi, an ka to an ka ce magajin gari, an ka to an ka ce abin ganga, billahi lazi dole ne sarauta da ta garkuwar daular Usmaniyya garbawar riba ce.
Don garkuwan garkuwan ne kullum gaba yake cikin yaƙi. Eh, sannan kuma har yanzu mutum ne, inda ba mutum ba ne mumini. Eh, duk waɗanda a faɗa man 99% duk yaran garkuwa ne. Eh, tun daga kowa har kowa da kowa. Saboda hakan ga ina faɗi ra'ayina, sannan ko ban hana mutum ya to ya faɗi ra'ayi ne ba. In an raga man ni na akan ra'ayina na da damar da an ka bani na constitution na in faɗi ra'ayina kuma na faɗi. Kuma duk abin da za a yi a to a yi gaskiya ce na faɗi. Na sani babu wani abu da za a to a faɗa mai. Saboda hakan ga ina kira ga al'umma, saboda haka muna godiya kuma Ubangiji Allah akwai season yana nan ta yi wanda shi wannan idan ba a yi adalci ba tono asiri zai shigowa. Tono asiri ne. Saboda haka na gode da kuma wannan dama da an ka bani ni zartar da wanka abu. Ina ce mutum mutane ma'assalam. Na gode.